Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwan da suke kawo saɓani wurin yin jima'i tsakanin mata da miji. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Mazaje su ne kawai suke yin jima'i domin jin daɗi, amma abin ba haka yake ba a wurin mata. Ba wai ana nufin cewa mata ba sa jin daɗi wurin jima'i ba ne, abin da ake nufi shi ne, ita mace bayan ta ji daɗin jima'i akwai kuma abin da zai iya biyo baya, wato shi ne ɗaukar ciki da wahalhalunsa. Saboda haka, kafin namiji ya iya buɗe ƙofofin sha'awar mace, sai ya sami karɓuwa a zuciyarta tukunna. Rashin yin la'akari da wannan shi ke kawo rashin cin nasarar mijin wurin jawo hankalin matarsa. Kafin miji ya fara ƙoƙarin tada sha'awar mace, ya kamata ya fara ƙoƙarin samun shiga zuciyarta tukunna ta hanyar yin amfani da maganganu na soyayya masu sa zuciya nutsuwa. Bayan wannan akwai wasu abubuwan da suke kawo saɓani wurin jima'i tsakanin mata da miji. Za mu ɗora wannan darasi a shirinmu na gaba.